Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin shirin nan na ainihin web development. A darasin da muka yi a baya, muna nan a cikin ainihin table wanda lokaci ya ƙarƙare mana ba mu ƙarasa ba, wanda yau cikin yardar Allah za mu ci gaba. Idan za a iya gani, wannan code ɗinmu shi ne code ɗin da muka yi last week, satin can da ya wuce, na ainihin table. Wanda idan mun yi running code ɗinmu gabaki ɗaya, ga abin da zai ba mu. Kar a manta, satin can mun yi amfani da ainihin column span. Muka ce idan mutum zai amfani da ainihin column span, zai iya ƙarawa ya sa ainihin column span abin da yake so ya ƙara. So column span, abin da ka sa shi zai baka adadin da zai baka ainihin wannan. A cikin TD za ka je sai ka saka shi. To kamar wannan da za mu gani, ban sani ba ko mun yi column span ɗin. Idan ba mu yi ba, to ga nan yanzu zan gabatar da shi so that sai a san shi. Wato farko dai, idan ka yi creating column ɗinka, idan kana so column ɗinka ya ƙara girma, so idan muka duba layin nan na wajen mango, shi table ɗin nan, column ɗin da ke cikin mango. So a cikin column ɗin da ke mango sai muka sa col span. Shi wannan col span ɗin sai muka ce is equals to 2, wato mun sa shi 2, to zai mamaye ainihin column guda biyu idan an tashi. So idan muka yi running, za ku iya gani ga nan mango. Kun ga faɗin mango inda aka samu column ɗin shi ya ƙara girma kenan. Idan mun sa masa 3, haka zai ƙara girma. Mun sa 4 ne, haka zai ainihin ƙara girma ya fi sauran ainihin columns ɗin. Gwargwadon yadda muka sa masa ainihin gwargwadon zai wannan. Kaga yanzu nan da muka sa 2, kaga ya hau kan apple, ya hau kan lemo gabaki ɗaya. Idan muna so gabaki ɗaya ya kai har bangon can ne, za mu iya sa masa adadin column span da muke so, zai kai ainihin wannan ɗin. Shi ne amfanin ainihin column span ɗin. Sannan har ila yau a nan mun samu column span, za mu iya zuwa shi ma na row span. Shi ma row span ana iya sawa a ƙara. Idan ka sa ainihin row span, shi ma ainihin zai ƙara maka adadi da girma na row da kake buƙata. Shi ma in ka zo wajen TD ɗinka, a wajen TD ɗinka a nan za ka saka. Idan ka sa, shi ma zai ƙara maka ainihin girman da kake buƙata. Shi ma gwargwadon abin da kake so haka zai buɗe maka, zai buɗe maka ainihin wannan. Yadda ka buɗe na column span ɗin a TD, haka a TD ɗin za ka zo sai ka sa ainihin row span, ka sa adadin da kake so. Idan ka sa, zai buɗe maka ainihin adadin da kake buƙata. Sannan wani abu mai mahimmanci shi ne ainihin headers. Za mu iya sa ainihin headers a cikin ainihin table ɗinmu gabaki ɗaya, kamar yadda muka samu table ɗin a kamar a haka yadda yake. Yanzu a sama nan da muka sa TR, mun sa TR ɗinmu, ga nan za mu iya creating, mu zo sama nan har ila yau. So wannan bari mu sa shi ya je ƙasa. A nan ƙarƙashin table ɗin zan iya zuwa in creating wani tag ɗin, shi ma tag ɗin na ainihin TR. Idan na yi creating TR, ga nan ya mun creating. So a cikin TR ɗin da na yi creating yanzu zan iya sa head ɗin da nake so, shi column head. Idan na sa column head, shi zai zo min da ainihin kauri a cikin abin da nake buƙata. Shi kuma wannan na column head ɗin da nake buƙata shi ne TH. Idan na je da T ɗina da H, na je da TH, ga nan zai bani column head ɗin da nake buƙata. To in between nan column head ɗin zan iya sa head number, head na farko da head na biyu da nake buƙata yanzu a nan wajen. Misali, in na ga dama zan iya sa ainihin sa header one a cikin ainihin wannan. Sannan nan har ila yau in ƙara zuwa in ƙara sa wani, saboda za ku ga duk gabaki ɗaya a cikin TR yake, a cikin ainihin row yake. So zan ƙara zuwa a nan wajen ainihin sa wata TH ɗin, na sa ya ƙara min creating. So in between zan sa ainihin header two. So a tsakanin nan tab zan iya sa ainihin header two, header two. So in na sa header guda biyu ɗin nan gabaki ɗaya, idan na yi saving, idan na yi refreshing, za ku gani ya sa min header one, ya sa min header two. Kuma wani bambanci na shi header ɗin nan da yake sawa, za ka iya ganin cewa ainihin a rubutunka da kauri ya zo, za ka ga rubutunka ya zo bold, ya riga already ya yi bolding saboda ya san header ne. Saboda da cewa header ne, to a tag na ainihin header zai zo maka da rubutun gabaki ɗaya a menene da kaurinsa. Sannan kuma za ka iya ganin shi, gashi nan mun sanya shi ainihin wannan. So zai yana behaving ne kamar ainihin TD da muke amfani da shi. To saboda haka wannan shine na ainihin header. Idan kana da header ɗinka ka saka, sai ka ainihin wannan. Duk bugu da ƙari kuma ainihin shi wannan HTML ɗin nan ya ba da wata dama ta ainihin idan kana yin table, ka ware abubuwan da ke sama a matsayin head, ka sa su a cikin gurbinsu daban, ka ware saura ɓangare ka sa shi a cikin ainihin body, ya zama body daban. Wato akwai T head, akwai T body.
Shi wannan za ka iya wawware su gabaki ɗaya. For instance, yanzu kaman header 1, header 2 ɗin nan da muka saka yanzu sababbin nan gabaki ɗaya, idan su ne kawai header ɗinmu da muke buƙata, to saboda haka daga kan ainihin wannan header 1 ɗin nan da muke da shi, za mu iya kange su gabaki ɗaya mu jefa su cikin gidan head gabaki ɗaya, duk wani abu da ya shafi ainihin wannan. Saboda haka idan na tashi ƙarƙashin table ɗin nan, tunda table shine general ya ƙunshi komai da komai, so wannan na farko TR ɗina ne a ƙarƙashi suke. So nan wajen zan iya zuwa in ce ainihin T head, ga T head nan, na clicking T head, ga nan ya bani kan. So zan yanke wannan, in na yanke saboda ina so ya kama min gabaki ɗaya, sai in duba ina ne d head ɗin da nake da su, ga su nan. Yawwa, wannan shine ƙarshen TR ɗina da ya rufe min wancan. Saboda haka idan na matsar da su saboda abubuwan su fito muku gansu a fili ba tare da an samu matsala ba, yana da kyau dama shirya code yana da muhimmancin gaske. Idan aka shirya a wajen karantawa mutum zai samu sauƙi. To kaga duk wa'innan, so yanzu wannan head ɗin gabaki ɗaya ya ƙunshi. To sai in zo nan wajen sai in kulle head ɗin. To kun ga na buɗe head a nan wajen T head na kulle. To duk head ɗina gabaki ɗaya suna cikin ƙarƙashin wannan T head ne, head ɗina suna cikin ƙarƙashin T head. To sauran code ɗina zai biyo na table ɗin. Daga nan kuma ainihin dukkan su gabaki ɗaya sai in sa su a cikin T body. Tunda na riga na sami head, kai ya zo, yanzu me ya rage? Saura body. To so daga nan wajen ina zan iya zuwa ainihin in ce T body. So ina sa T body zai ƙirƙira min T body, sai in yanke wannan je ƙarshen body da nake da shi. Na yanke shi sai in je can ƙasa in samu ƙarshen ainihin body da nake da shi, wanda ƙarshen body ina daga shi sai ƙarshen table ɗin nan da na buɗe asali. So in na zo nan wajen gabaki ɗaya sai in pasting. Idan na pasting sai in shirya shi ya shiryu daidai ya zama a layi yadda ya kamata. So sai ya zama haka. In na sa shi haka, shi asalin table zai fita waje kaɗan saboda ba za su daidai da ba daidai suke ba. So T body ɗina shi ne zai zama kasance ainihin wannan na ɗan ƙara shigar da shi T body ɗin nan su zama cewa ainihin suna layi ɗaya, shi kuma wannan table ɗin yana waje, shi kuma daidai da nashi yana can sama. So T body yana cikin table ne gabaki ɗaya. So table zai ga zan jawo shi table ɗin akan T body ɗin saboda table zai kasance a wajen shi table wanda zai fita ya ɗan zoɓa. So shi T body ɗin nan yana table body yana saiti. So wannan ba wai yana ba da wani impact ba ne, amma a lokacin da za ka yi amfani da CSS ko mutum zai yi amfani da JavaScript, a lokacin za ka yi amfani da dabarar da za ka yi akan ainihin in kana son ka ɗaura wasu abu akan body already, a tag ɗin body ɗin da ka kira za ka iya amfani da shi. Amma ana haka ne saboda a rarraba code ɗin, ya zamana mutum ya rarrabe wanne ne ainihin T body, menene body ainihin table ɗin shi, wanne ne kuma ainihin head, kai na ainihin wannan table ɗin. A taƙaicen taƙaitawa, abubuwan da muka taɓa a cikin ainihin table, na farko mun yi amfani da a table ana tsara shi ne a matsayin rows da columns, wato mutum zai yi su akwai rows da suke kwance, columns da suke a tsaye. Sannan ainihin ba za ka iya yin table ba sai ka ƙirƙiri table tag, wanda ainihin tag ne wanda ake akwai table a cikinsa, za ka buɗe shi kuma ka kulle shi. Sannan idan ka buɗe table tag, sannan su rows ɗin, TR shi zai baka tag na TR irin wannan kenan, shi zai baka row ɗinka. Sannan tag na TD shi zai baka ainihin columns. So duk mai neman columns zai sama da TD ne. Sannan mun ƙirƙiro header yanzu, muka ce in kana so ka sa header za ka je da TH tag, shi zai ƙirƙiri maka ainihin headers ɗinka da kake buƙata a cikin ainihin wannan. Sannan mun yi magana akan column span da row span, za ka iya ainihin faɗaɗa column ɗinka ya zama yana da faɗi sosai, yana da girma, sannan za ka iya faɗaɗa row ɗinka da amfani da ainihin row span attribute. Sannan har ila yau mun yi magana mun ce akwai T head da T body, wanda za ka iya raba code ɗinka gida biyu, ka sa wasu a cikin head, ka sa wasu a cikin body. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen ainihin bayani akan abin da ya shafi menene, abin da ya shafi body da head da waye waye da sauransu. Saboda haka bari na gama darasin nan. Darasi na gaba darasi ne da ya ƙunshi ainihin list, wato za mu yi magana ne akan list, yanda ake ainihin list, sannan ainihin da types of list da ake da su. Saboda haka direct bari in je cikin body tunda a nan ne muke ainihin wannan. Idan aka ce list shine ainihin mutum ya shirya kayayyaki, ya jera abubuwa a jeri, jeren giya, a tsare, ka jera su gabaki ɗaya.
List ɗin ya kasu kashi gida gida. Akwai wanda za ka yi list ɗinka gabaki ɗaya ka yi numbering ɗinsu da number ne. Akwai list ɗin da za ka yi shi gabaki ɗaya ka yi numbering ɗinsu da letter ne. Akwai list ɗin da za ka yi ka yi numbering ɗinsu da bulletin. Bulletin shine ɗigo-ɗigon nan da za ka iya sakawa a farkon list da kake da shi. Saboda haka a cikin body yanzu farko, duk sanda za ka yi creating list, abin da ake buƙata za ka iya gano list ɗin, wani irin list kake da shi. Shin list ɗinka is it ordered list ne ko a'a unordered list? So saboda haka a nan za mu iya fahimtar cewa list muna da kala gida biyu. Akwai ordered list, shine OL, shi yana nan a matsayin ainihin OL, ainihin unordered list. Idan ka ce ainihin ordered list, afwan, za ka gan shi. Sannan unordered list za ka gan shi UL. So da ka sa U da L shine zai baka ainihin unordered list. So wa'annan su ne list kala biyu da ake da su. Bambancin su shine, bari mu je ga ainihin wannan saboda sai a gansu a zahiri. Yanzu na farko, idan ya zamana cewa za mu yi creating list ne, amma list ɗin da muke so mu creating yanzu, muna so mu creating ainihin na farko wanda muka fara magana a kansa shine menene? Ordered list, wato list ɗin da ke da ainihin order da jeren giya a cikinsa. So a ordered list yanzu farko za mu yi creating tag na ainihin OL na ordered list. Muna haka ya gane ya ƙirƙiro mana. Saboda haka bai fito min da kyau ba, bari in sa shi ya fito min da kyau. In na ce OL ordered list ne, wannan ga ya fito min da shi. Ya bani ordered list ɗina, ga ya buɗe kuma ya kulle. So a cikin ainihin ordered list da ake buƙata, ana buƙatar list item, item ɗin da zaka saka a cikin list ɗinka. So daga cikin list ɗin da zaka sa item ɗin shine zaka creating tag ɗin li. Li shine ainihin list item. To ga nan yanzu sai mu sa item ɗin da nake so in sa a cikin list ɗin. Misali na farko ina so in sa Kaduna, sai na zo nan in enter, ƙara li, na sa, sai in sa ainihin Kano. Kano ya kamata ma in fara da shi tunda ni Bakano ne. Sai na uku ƙara ainihin li. To idan na sa yanzu sai in sa Bauchi, saboda gabas nake yi gabaki ɗaya, na yi gabas ne. Idan na yi Bauchi na ƙara ainihin li, idan na sa yanzu sai ainihin Maiduguri. Maiduguri. Saboda haka in na ƙara sa li ɗina saboda ya bani tag ɗin wannan automatic. Sai in idan baka amfani da boilerplate ɗin nan fa, sai dai kai type ɗin nan ka rinƙa yi manually da hannunka. Ka san yadda ake buɗewa, ka san yadda ake kullewa, sannan sai ka sa abin da zaka sa. Amma wannan boilerplate ɗin ya taimako ne aka yo saboda sauƙaƙa ayyuka. Kawai sai dai ka sa mai abu sai ya ainihin wannan. So yanzu sai mu je Adamawa tunda gabas muka yi. So Adamawa. Saboda haka yanzu wannan da na jera su ɗin nan gaba, tunda na sa su a cikin order list, bari in je in refresh. Idan na yi refreshing yanzu za ku ga ga abin da ya bani. Ga list ɗina ya bani ainihin number one Kaduna, number two Kano, number three Bauchi, number four Maiduguri, number five Adamawa. So duk list ɗin nan gabaki ɗaya kaga yanda ya ba mu su, ya bani ainihin list ɗina a menene, a cikin ainihin ordered list. So wannan yake nuna menene? Ya nuna cewa ainihin ya sa shi a order saboda ya ƙirga. Wannan order shine ƙirga wanda ya jera shi a bisa ƙirge. To akwai list da zaka yi wanda ainihin ba ƙirge a cikinsa, an gane ai. Sannan kuma zaka iya sanya wannan option ɗin gabaki ɗaya, ka sanya ka canza ainihin abubuwan da ke ciki. Yanzu kun ga wannan da muka yi, idan kuka lura kun gani 1 2 3 ya ƙirga. To what about idan ni ba 1 2 3 nake so ba? To saboda haka sai in zo cikin ordered list ɗin nan. Idan na zo ordered list ɗin nan sai in zo sai in ce type. Idan na ce type sai in fita, sai in faɗi me nake so a type ɗin. Yanzu ina son ainihin ABCD ne, na sa small a yanzu. So idan na sa small a, idan na yi saving, idan na je na yi refreshing, za ku gani. Kun ga sai koma ya tashi daga ainihin 1 2 3, yanzu ya koma ABCD. So a ABCD ya danganta da wanne kake so. In kana so ka sa manyan baki ne ma za ka iya sa manyan baki, zai ɗauka. Ta yaya ne ne? Misali yanzu sai na zo wajen A ɗin da na ce type, sai na canza ainihin, sai na sa capital A. Idan na sa capital A zai ɗauki capital A. Saboda haka idan na yi saving zai save. Na je saving a nan ne maimakon je in yi a can. So ban yi saving a nan ba. To na yi a nan yanzu, in na je na refreshing, to ka gani sai canza mai ABC ɗin suka koma ainihin capital ABCD. Saboda haka a wajen type ɗin nan, a nan ne zan iya zayyana masa a cikin ainihin order list ɗin nan me nake so ya ɗauka. Idan kuma ina son ya ɗauki ainihin Roman numerals ne har ila yau, an gane su, tunda ana amfani da su wajen ƙirge, in na sa mai I, small i, ya san me nake nufi, Roman numerals ne masu ƙanana. To saboda haka da ya haka kaga ya fitar min da Roman numerals ɗina masu small i. Idan kuma ina son Roman numerals ne masu capital I, shi ma har ila yau idan na zo nan wajen na typing capital I, idan na ce save, ya saving. Idan na je na ainihin refreshing, za ku ga ya fitar min da capital I. Wannan haka ake yi a cikin menene? Ordered list. Za ka iya canzawa idan ABC ne kake so da capital letter, Za ka iya sa A a matsayin capital letter a cikin attribute ɗinka da ainihin zai wannan. Sannan har ila yau, idan numbers ɗin nake so daga ya fara daga wani gu, idan na zo wajen type ɗin nan, zan iya canza ainihin, zan je maimakon type yanzu, kun ga na type ai. So saboda haka abin da zan yi, bari in creating wasu daga ciki saboda kar abin namu ya cunkushe gabaki ɗaya. So bari in ƙara creating wani ordered list ɗin, in copy wannan ɗin na Adamawa, wannan da nake wannan copy, in zo ƙasa nan wajen in ce paste, in na yi pasting. So mun sa Adamawa, Kaduna, yanzu kuma bari mu je Jigawa, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Niger, Abuja. Ya je ya kai mun Abuja wani gu, amma bari in matsa mai ya kawo min inda nake so. To yanzu maimakon type, yanzu ainihin attribute ɗin zan yi amfani da ba shi type ba ne, saboda ina so ya fara daga kan wata number ne. Idan ina so ya fara da wani kan number, to ba ainihin attribute na type zan zo ba, sai in zo masa da attribute wani start. Idan na ce mishi ainihin.